Bayan kalaman da jaruma Nafisa Abdullahi daga masana'antar Kano ta bayyana mai 'yan jarida lokacin da suka tambayar ta me yasa ba ta rufe kanta, ba ta rufe gashin kanta, ta bayyana musu cewa ra'ayinta ne, duk da an gaya mata addini da al'ada ba su lamunci hakan ba, ta ce ita tana buƙatar yin hakan. Shine ma dalilin da yasa malamai magada annabawa suka yi jan hankali akan al'umma, musamman mata masu kwaikwayon Nafisa Abdullahi, da cewa su daina, domin kuwa tun a nan duniya ta gaya ma duniya cewa ita bata ba kowa damar ya kwaikwaye ta ba, kana bata ma san ana yi ba, rayuwarta take yi yadda take buƙata. Akan haka idan ka kwaikwaye ta, kai wa kanka. Yanzu haka dai Nafisa Abdullahi ta feke biri har wuciya, inda ta bayyana ma al'umma akan matsayarta ga rayuwarta. Muna ɗauke da ƙarin bayani dangane da wannan lamarin da yake faruwa. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A 'yan kwanakin nan wata interview da aka yi da jarumar Hausa Nafisa Abdullahi tana trending a kafafen sada zumunta, ma'ana tana yaɗuwa, inda take gargaɗin al'umma da su daina kwaikwayonta. Nafisa Abdullahi dai ta ce ita shigar da take yi kana da barin gashin kanta da take yi tana yi ne akan ra'ayinta, duk da ɗan jaridar ya shaida mata cewa addini da al'ada ba su lamunta ba, ta ce ita tana yi ne ƙashin kanta. Wannan ne ya tilasta duk wani mai kwaikwayo da ita da ya daina, kasancewar tana yi ne ƙashin kanta, ba tana yi ne ƙarƙashin addini ba ko kuma al'ada. Yanzu haka dai malamai magada annabawa sun yi kira da duk wasu masu kwaikwayon Nafisa Abdullahi 'yar wasan Hausa da cewa su daina, kasancewar ta bayyana ma duniya cewa ita ba tana yin amfani ba ne da wani ra'ayi ko kuma wasu abubuwa na al'ada ko kuma addini, tana yi ne akan abin da take buƙata, wanda ta ce bata umarci kowa da ya kwaikwaye ta ba. Kaga kuwa idan ka kwaikwaye ta kaya a banza. Nafisa Abdullahi dai hirar da ta yi ta kuma saki a kafafen sada zumunta ta janyo mata cece kuce, musamman a malumma da ma wasu wanda suka tufa albarkacin bakin su dangane da wannan hirar. Makasudin abin, ya kamata kowa ya san matsayinsa akan abubuwan da zai hangi Nafisa Abdullahi tana yi, domin kuwa ita ma ba ta son a kwaikwaye ta. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.